Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu, wanda daga cikin falalarsa da ni'imarsa da arzikinsa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan waje domin girmama Alƙur'ani da kuma sauraron karatunsa da taya murna ga waɗanda suka karance shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin ahlul Qur'an. Allah ya sa mu a cikin mutanen Alƙur'ani. Allah ya sa Ƙur'ani ya zamo maceci gare mu kuma jagora zuwa aljanna. Allah ya sa Ƙur'ani ya zamo hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A magana akan ilimi da falalarsa, na yi imanin wannan lokaci da muka taru domin mu yi sauka, da a ce daga farkon lokacin zuwa yanzu har zuwa a tashi akan ilimi za a yi magana, to da lokacin bai ishe mu ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam, bayan ya halicce shi ya fifita shi da ilimi. Allah Maɗaukaki ya halicci annabi Adam. Bayan ya halicci annabi Adam, mala'iku suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu ka sanya wanda zai zo bayan ƙasa yana yin banna, yana zidda jina ne a cikinta? Allah ya ce, ni na san abin da ba ku sani ba. To shine Allah Maɗaukaki ya sanar da annabi Adam ilimi, shine wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam ilimin kowane abu ko ilimin sunayen abubuwa masu ɗimbin yawa, ta yadda kowane abu annabi Adam ya ɗauka, in dai sunan shi suna, to zai yi sharhi ya yi bayani akan wannan abu, tushen shi da asalinsa da kuma tafasil da suke ciki. Wannan sababi ne da ya sa aka ce wa mala'iku su je su gaishe da annabi Adam, saboda su an tambaye su ba su bayar da wannan ilimi ba. Da wannan ilimin Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku, wanda su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To haka yake, mu sani cewa al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Duk abin da ake nema, dukiya, kuɗi, mukami, mulki, to babu wani abin nema da ya kai ilimi. Domin mulki ana sauka, ana tsufa da shi. Kuɗi suna ƙarewa, ana ƙwacewa, ana sacewa, amma banda ilimi, kuɗi kana ba da shi yana ƙarewa, amma ilimi kana ba da shi yana ƙaruwa. Allah Maɗaukaki ya sifata ilimi har sai da aka sifata kare wanda Allah Maɗaukaki ya ba shi ilimi ya sha bamban da karen da ba shi da ilimi. Shaho ko shirwa da aka ba ta ilimin farauta da kamowa, Allah Maɗaukaki ya fifita ta, ya fifita su akan waɗanda ba a ba su ilimi ba. Shine Allah ce wa ma 'allamtum min aljawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Da abin da kuka koyar da kayan farauta, karnuka ne ko shirwa da shaho ko mikiya, kuka koya musu yadda za su yi, Allah ya halasta muku idan karen da aka koyar ya kamo dabbar daji, ko da ya kashe ka ci. Amma karen da ba koyar da shi ba, da zai yi tarayya da wannan karen, ya haramta ka ci. Matuƙar sun zai watsar da kanshi, ya bar batun neman ilimin addini, ya bar batun neman ilimin rayuwa. To zan iya cewa fa ta bakin mai waƙa, ko zan ba shi da ilimi, da shi da jaki sai su ce me mika raba shi in ba zancen rashin bindin nan ba. Babu shakka haka yake. Kai musulmi, Allah Maɗaukaki ya wajabta maka ka bauta masa. To bauta tana yiwuwa da jahilci? Ba ta yiwuwa. Don haka wa ma khalaqatul jinna wal ins.
Illa liya'budun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Akwai ilmomin da ba a ɗauke wa kowa ba, mace da namiji kowa sai ya yi. Mai zuwa kasuwa ya nemo na magi ya kawo abinci, ba a ɗauke masa ba. Wannan ilmomin duk wanda bai yi su ba, idan ya shiga kabari wallahi zai koka, wallahi zai koka. Ilmomin da ya kamata ko ya wajaba kowane musulmi ya san shi, wanda ka ji Annabi sallama yana cewa faridatun ala kulli muslim, to ba su wuce wayannan ilmomi ba. Na ɗaya, ilmul i'tiqad, dole ne ka san Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibinka ne ka san manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ka san la ilaha illallah, rukunnanta, sharuɗanta, ma'ananta, abubuwan da suke warware ta, dole ka sani. Dole ne ka san manzo sallallahu alaihi wasallam da ma'anar ashhadu anna muhammadar rasulullah, da kuma haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wasallam guda 17 nan, ya zamo ka san su, ka kuma sauke su. Sannan ma'rifatu dinil islam bil adilla, dole ka san addinin musulunci. Ai ba za ka taɓa yin addini ba haka nan a kife, sai ka san yaya Allah ya ce a yi sallah, ya ce a yi azumi, ya ce a ba da zakka. In ba haka ba Allah ba zai ansa ba, domin rukunan ansan bauta dama sai sun kai ukun nan. Na ɗaya, ya zamo Allah ya ce a yi, kaga sai an samu al'ilmu bihi kenan, sanin wannan abu. Na biyu, al-ikhlas, ka yi dan Allah, kakka yi dan kowa, kakka yi dan komai sai dan Allah. Na uku, almutaba'a, ya zamo kayi irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, shine Allah zai ansha yakinka. To kausai da ilimi, babu shakka wajibi ne mutum ya san wannan. To a babin sanin wato addinin musulunci da dalilansa ko da hukunce-hukuncen da ke cikinsa, to wannan ya nuna cewa dole mutum ya sani ilmul fi'il da ilmul tark, ilimin yi da ilimin bari. Duk sanda mutum ya je gaban Allah ranar alkiyama, baka da hujja. In aka ce maka wane me yasa ka aikata kaza, sai ka ce ai ban san Allah ka haramta ba, to ka faɗi kenan. Haka kuma idan ka ce Allah dama ka ce a yi kaza, ai ni ban ma sani ba, to baka fa da hujja. Dan baka dama ka tashi ka nemi abin da zaka tafi lahira da shi, ka je kasuwa. Amma Annabi sallama yana kwadaitarwa, ya ce afala yaghduwa ahadukum ila almasjid fa ya'lama aw yaqra ayatan aw ayatayn min kitabillah fa khayrun lahu min naqatayn kawmawayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da sahabbansa, yanzu ɗayan ku zai so a ce ya tafi kasuwa ta kusa da gida ba mai nisa ba, kuma a ce ya ci riban manyan raƙuma masu manyan tazza, wato manya-manyan raƙuma, kamar a ce ka fita kasuwa da safe kafin ƙarfe 10 ka dawo, kuma ka dawo da riban naira miliyan 10 misali kenan, ba tare da kayi nisa da iyali ba, ba tare da kayan yanke zumunci ba, ba tare da ka saba wa Allah ba, ka dawo da dukiyar halal. Sai sahabbai suka ce kulluna nuhibbu zalik, kowa yana son haka. Yace to ga shawara, ɗayan ku ya tafi masallaci da sanyin safiya ya koyo aya biyu, ya fi masa manyan raƙuma guda biyu da zai samu a matsayin riba. Ya koyo uku sun fi masa wa'annan raƙuma guda uku, ya koyo aya huɗu sun fi masa raƙuman nan guda huɗu. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ɗaura sahabbansa, haka ya karantar da su, hatta nawo suna yi. Makoci yana zuwa ya je ya koyo karatu, shi kuma makocinsa ya tafi kasuwa in ya samu wani uzuri na shekaru. Umar ɗan Khattabi, Abubakar radiyallahu an ya fara hadda a lokacin yana ɗan shekara 42 fa. Abubakar ya fara hadda Alƙur'ani. Da haka ba uzuri ga mutumin da ya ƙi yin karatu, ya ƙi kuma neman ilimi, ya ce shi yana ganin yanzu na maki ya ishe shi jidali, masara ta ishe shi, shinkafa ta ishe shi. Wajibi ne ka yi wannan, zai sa 'ya'yanka su yi, kuma Allah ya sanya albarka a cikin wannan zuriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu.
Ya kuma ba mu ilimi mai amfani, ya kuma taimake mu da yin aiki da shi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.